Ministan Noma na ƙasar nan Abubakar Kyari ya ce za a tallafa wa manoma da na'urorin noma masu amfani da hasken rana. Jam'iyyar APC mai adawa a jihar Kano ta mayar da ministan ma'aikatar gidaje na Najeriya Yusuf Abdullahi Atta da martani kan kalamansa. Ana zargin wani malamin makaranta a jihar Adamawa kan wuce gona da iri da kuma azabtar da ɗalibinsa. A ƙasashen ƙetare, an kama shugaban ƙungiyar tawaye ta Patriotic Liberation Front Mahmud Salah a ƙasar Libya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Suna na Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Ministan noma na ƙasar nan Abubakar Kyari ya ce ribar da ke cikin noman alkama baya misaltuwa don abubuwa da ke samarwa da alkama na da yawan gaske. Wannan na daga bayanan da ministan ya gabatar a taron zantawa na zauren manoma a babban birnin tarayya Abuja. Abubakar Kyari ya bayyana cewa duka da manoma sun san arzikin da ke cikin noman alkama, abin da za su tsaya a kai kenan. Kazalika, ministan ya ce ya zama mai mahimmanci a kawo iri mai inganci don samun yabanya mai yawa, yana mai misali da yadda a da wato a ɗan ƙaramin fili kadada biyu ake samun tan 10 na masara a ƙasar Masar. Taron ya ba da shawarar tallafawa manoma da na'urar noma masu amfani da hasken rana wajen noman rani da ba da lamuni mai sauƙin biya da kuma sayan amfanin gona daga hannun manoman. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Kano, wato Kano Civil Society Forum, wadda ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi 87 na matasa, ta bayyana goyon bayanta ga matakin gwamnatin jihar Kano na kafa kwamitin tantance ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu domin tabbatar da ingantattun ayyuka da gujewa duk wata matsala da ka iya tasowa daga ayyukan da ba su da tsari. Gamayyar ƙungiyoyin ta bayyana cewa wannan mataki zai taimaka wajen tabbatar da cewa dukkan ƙungiyoyi masu zaman kansu suna bin ƙa'idojin aiki da dokokin ƙasa tare da tabbatar da ingantawa ga ci gaban al'umma. Gamayyar ƙungiyoyin ta jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin farar hula wajen aiwatar da aikin tantancewar cikin gaskiya da adalci. Hakanan ta buƙaci a baiwa kowace ƙungiya damar bayyana kanta tare da nuna nagartar ayyukanta. Aƙalla mutum 14 ne hukumar da ke kula da afkuwar haɗura ta Najeriya ta tabbatar da mutuwarsu a jihar Neja. Lamarin ya faru ne bayan wata mota ƙirar bas ta yi karo da wata tankar mai. Hukumar ta ce bas ɗin ta afkawa tankar man ne sakamakon direban bas ɗin yana gudun wuce sa'a, sannan ya yi ƙoƙarin wuce wata bas ɗin ba bisa ƙa'ida ba a kusa da ƙauyen Kusobugi, kamar yadda Kumar Sukan ya bayyana, wanda shine shugaban hukumar reshen jihar Neja. A shekarar da ta gabata, Najeriya ta samu haɗuran kan tituna guda 9,570 wanda ya yi sanadin mutuwar mutum 5,421, kamar yadda hukumar ta bayyana. Jam'iyyar APC mai adawa a jihar Kano ta mayar wa da ministan ma'aikatar gidaje na Najeriya Yusuf Abdullahi Atta da martani kan kalamansa na baya-bayan nan da ya barazanar ficewa daga jam'iyyar. Ministan ya yi barazanar cewa muddin shugaban jam'iyyar na Kano Honorable Abdullahi Abbas ya sake dawowa a matsayin shugaban jam'iyyar a jihar karo na huɗu. Yanzu haka zafafan kalaman ministan a wani hoton bidiyo sun karaɗe shafukan sada zumunta, abin da ke ci gaba da tayar da ƙura a siyasar jihar Kano. Sai dai shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya shaida manema labarai cewa Yusuf Atta ba ɗan jam'iyyar ba ne, sannan sun yi mamakin dalilan da suka sa aka ɗauko shi har aka ba shi muƙamin minista. Yayin da watan Ramadana ke ƙara karatowa, wasu daga cikin al'umma na fargabar rashin ikon ɗaukar azumi saboda cututtukan da za su iya hana su kamar su ciwon siga da gyambon ciki wato ulcer da sauransu. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya haɗa mana wannan rahoto.
A yayin da watan azumin Ramadana ke ci gaba da karatowa, binciken da Muhasa Talabijin da Rediyo ta yi, mun zagaya wasu sassan birnin Kano domin jin ta bakin jama'a, inda wasu ke nuni da cewa sun yi shirin Ramadan ɗin, Wasu kuwa sun ce cutar ta olsa na damunsu da sauran cututtukan da ba za su bar su su yi azumi ba.
Gaskiya kan haka ne, to ulcer ce, kin san wani zubin abin tashi tashi ne. Idan dai har Allah ya sa komai normal, ba matsala, za a yi azumi, amma idan ta dan tashi to za a dan tsaya dai saboda gudun kar a kwanta kuma dai ba cin abinci, kin san dole za a dan samu akasi, amma insha Allah.
Ni ba na da cikin su, ni ba rago ba ne ba. Mun roƙa Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya ƙara ƙara mana, Allah ya tsare mana garinmu. Allah ka mana wannan wata lafiya, mu ga cikin lafiya, mu gama lafiya. Allah mu.
Dietitian Hassana Ali Sharifai ƙwararriya ce kan cimaka da take asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Ta bayyana mana cewa azumi yana da matuƙar amfani ga jiki, amma ga marasa lafiya kamar masu ciwon siga da olsa yana da kyau su tuntuɓi likita kafin su ɗauki azumi.
Gaskiya ya danganta da akwai ciwukan da suke faruwa wanda mutum ba zai iya azumin ba, da kuma wanda zai iya azumin amma sai an nuna mishi hanyoyin kiyayewa. Kamar misali kaga masu ciwon ulcer da masu ciwon siga, wani zubin azumi yakan ba su wahala. Su ma ya danganta, kamar kaga mai ciwon ulcer da hanyoyin da ake bi mutum zai samu wannan sauƙi. Shi azumi ma fa gaba ɗayan shi waraka ne.
A likitance?
A likitance waraka ne, saboda da akwai kullun yau na zuba jiki wancan, gobe in zuba mai wancan, sai cututtuka duk su haɗu su dinga faruwa. Yau ka kaga na samu tazara, su ma enzymes sun huta, sannan yau mu ci wancan, sannan yanayin ƙone jiki. Kaga kana cin abubuwa masu ƙone maiƙon jiki da Hausance kenan zance. Kaga kamar misali dabinon nan da muke ganin shi, sinadaran da suke cikin dabino suna da matuƙar alfanu ga mai azumi, kuma suna ƙara garkuwar jiki lafiya. Sannan da yanayin yanzu kamar misali idan na san cewa ina da ulcer, to ba zai yiwu kamar idan na sha ruwa na fara karyawa da wa'annan lemon da muke jijjiƙawa, mu sha wancan mu sha wannan, to bai kamata ba. Kunu mai ɗumi, ba mai zafi zau ba, mai ɗumi, a samu kunu mai ɗumi a fara karya da shi. Idan an ci dabino sai a bi da kunu mai ɗumi. In kuma ba a samu wannan ba, 'ya'yan itatuwa musamman kankana. Amma ba zai yiwu mai ulcer ba zai ɗan iya ta'ammali da abarba ba saboda yanayin tsaminta. Amma muna son a yi amfani da kankana, lemo shi ma in ya fiye zaƙi, saboda yana da sinadarin zaƙi wanda idan ya ɗisa a cikin ƙirji zai iya ɗan haifarwa da mai ulcer wata matsala.
Yanzu shi mai ulcer ya halatta ya azumi kenan?
Eh, gaskiya ya da eh, sai dai ya danganta da samfurin ulcer tun da kala-kala ce, amma zai iya azumi.
Sheikh Muhammad Fatihi wani malamin addini ne da ke nan jihar Kano ya bayyana mana cewa Allah baya son a wahalar da kai a addini. Idan mutum yana da matsalar rashin lafiya yakan iya haƙura ya sha azumi, amma dai kafin haka ya kamata ya tuntuɓi shawarwarin likitoci.
Duk wanda yake mukallafi, wanda shari'a ta hau kansa, yake kuma mai hankali, kuma mazaunin gida ba matafiyi ba, to azumin Ramadana ai wajibi ne a kansa, saboda faɗin Allah da ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Sannan kuma shi azumi yana da sharaɗai, yana da wato ƙa'idoji. Sharaɗin shine idan wato aka ga wato watan ya kama, shine idan wato sumu li ru'yati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To in dai aka gan shi, mutum ba shi da hanzarin da zai ce ba zai azumi ba. Shi kuma babu magana a ce olsa ko wani abin ya kama mutum ya ce ba zai iya azumi ba. To mutum ba shi ne zai ce wato olsa kawai ya ƙi yin azumi ba. A'a, zai je wato a yi masa abin da ake cewa fahs ɗibbi, shine likita ya je ya investigation ɗinsa, ya duba shi, ya ga cewa eh, wannan ulcer ta zama chronic, ba zai iya yi ba, in yayi zai iya salwantar da ransa. To in dai zai iya salwantar da ransa, to shari'a ita kuma tana lura da maslaha. Sai a zo babin maslaha, wato shari'a sai ta ce ya ajiye azumin zuwa ya samu lafiya. Amma haka kawai ka ce wai kai wai ai ba za ka iya azumi ba, ka ci abinci, to duk wanda ya wannan ya saɓa wa mahaliccinsa, kuma ya nuna ma bai ma san me yake addini ba.
Da waɗannan ƙalubale, malamai da likitoci sun buƙaci mutane da su nemi shawarwari kafin su yanke hukunci. Ga waɗanda ba za su iya yin azumi ba saboda rashin lafiya, ana iya biyan kafara kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.
Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana dalilan da ya sa ya hamɓarar da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari a shekarar 1985.
Janar Babangida ya bayyana dalilin da gwamnatinsa ta karya darajar Naira da sauran sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatinsa sai bayan kifar da gwamnatin Buhari. Babangida, wanda shine babban hafsan sojin ƙasa a lokacin Buhari, ya taka rawar gani a juyin mulkin da aka yi wa shugaba Shehu Shagari a shekarar 1983 da kuma na 1985 da ya kawo shi kan karagar mulki. Ya ba da cikakken bayani game da abubuwan da suka faru a cikin littafin tarihin rayuwarsa da ya ƙaddamar a makon da ya gabata. Littafin na Babangida ya haifar da cece-kuce game da mahimman batutuwan da suka dabaibaye mulkinsa na shekaru 8, musamman soke zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yuni da dai sauransu. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Dangane da shirye-shiryen tunkarar azumin Ramadana dai, al'umma da dama suna shiga cikin kasuwanni domin siyayyar kayan amfanin azumi kamar su kayan robobi da kayan ƙanshi da tsamiya da sauransu. Hakan ne yasa muka ji ta bakin mai siyar da kayan ƙanshi don jin ya kasuwar take a wannan yanayi na matsin rayuwa.
Ƙarin tsadar kaya da aka samu da kuma babu kuɗi a hannun mutane da kuma yanayin gari gaskiya. Saboda ita citta babu ma abin da ya kai ta tsada a nan gaskiya. Saboda muna siyan ta buhunta da 20,000, 15,000, yanzu ya zama kusan 650,000. To amma kuma ga shi da azumin ya gabato mun fara samun canji na yanayin tsadan kayan, tunda har an samu ragin 50,000 akan buhun citta. Kaga ba abin da za mu ce ga Allah sai godiya. Layi. Sai dai amma mutum ya zo kasuwa da niyyar ya sai citta kwano guda, to sai ya ga abin ya kai ya kawo tsada, sai ga ya sai kwata ma ko kaga ya sai rabin kwano. Maimakon a ce ya zo da kuɗin da zai sai cittan shi kwano guda, to sai kaga ya sai rabin kwanon ko kuma ma bai ma kai rabin kwanon ba saboda ya zo ya tadda tsadan nan.
Muhasa Talabijin ta kuma zanta da mai sana'ar sai da tsamiya da zoɓo shi ma don jin yanayin yadda ɓangaren ciniki da kuma yadda farashin nasu yake.
Da yanayin kasuwa alhamdulillah za a ce, amma kaya sun fara saukowa kuma kaya tsofaffi ba su ƙare ba. Dole sai sun ƙare za a san farashin da za a ce. Cinikin nan na shekarar nan da na shekarar can, to gaskiya na shekarar nan ya fi na wancan shekarar. Tunda wannan shekara ana sayar da kwano ma 2,000 kwanon tsamiya. Soɓo kuma ana siyarwa wancan shekara an siyar 1,200, wannan shekarar kuma har 1,000 ma, wasu 1,200 kuma bai dai ƙara abun nan ba. Yacce yake da haka gaskiya ba kamar da ba. Ya ragu. Wallahi cinikin ba kamar da ba, yanzu kasuwa ba mutane ma ba jama'a.
Muhasa Talabijin ta kuma zanta da mai sana'ar sai da tsamiya da zoɓo shi ma don jin yanayin yadda ɓangaren ciniki da kuma yadda farashin nasu yake. Su ma a nasu ɓangaren masu shiga cikin kasuwa domin sayo kayan amfanin azumi sun bayyana mana yadda abin yake a wannan lokaci.
Tsada yake fama da shi, gashi nan tsadar rayuwa, abubuwa kullum daɗa taɓarɓarewa suke. Sai dai Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana shugabanni na gari da za su ɗan daidaita wasu lamarurruka. Za ki ga ko daga wajen su in abin ya ɗan daidaita, za ki ga Allah zai kawo mana wani sauƙin rayuwa. Ubangiji muke roƙo ya sauwaƙa mana wannan rayuwa, amma komai daɗa tsada yake, gaskiya ba sauƙi sai wajen Ubangiji.
A Ana zargin wani malamin makaranta a garin Jimeta, jihar Adamawa, kan wuce gona da iri da kuma azabtar da wani ɗalibinsa a dalilin shan mangwaro da harabar makaranta. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce ta fara gudanar da cikakken bincike kan lamarin, kamar yadda kakakinta Ɗankwambo Morris ya sanar. Babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi ta jihar Adamawa, Aisha Yanar, ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce makarantar ta samu wasiƙar ƙorafin mahaifin ɗalibin da kuma fara gudanar da bincike domin ɗaukar matakin da ya dace domin hana faruwar irin haka a nan gaba. Halin yanzu dai yaron mai suna Jafar yana fama da jinya, a yayin da iyayensa suke neman a ƙwato masa haƙƙinsa kan azabtarwar da aka yi masa. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya, NAFDAC, ta ce ta rufe sama da shaguna 11,000 tare da kama mutum 40 a yaƙin da take yi da sayar da ƙwayoyin jabu. Take yi wa 'yan jarida jawabi a ranar Lahadi, shugabar hukumar, Farfesa Mojisola Adeyeye, ta ce sun tsara sumaman ne tun shekarar ɗaya da ta wuce. Zuwa yanzu, NAFDAC ta kai sumaman kasuwanni da dama, ciki har da Idumota a jihar Legas da Ariaria a garin Aba da Bridge Market a Onitsha a ranar 10 ga watan Fabrairu. Ta ce sun kai hari kasuwanni uku da ke rarraba kashi 80 cikin 100 na magunguna a Najeriya, kuma sun yi nasarar kamawa tare da ƙwace ƙwayoyin jabu da waɗanda ba a yi musu rijista ba. Farfesar ta kuma ce sun samu sama da mota 20 ta jabun magunguna a Aba, aƙalla 30 a Onitsha da wasu 27 a kasuwar Idumota. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa hukumomi sun kama shugaban ƙungiyar tawaye ta Patriotic Liberation Front, Mahmud Salah. Kafar yaɗa labarai ta Air Info Agadez ta rawaito cewa an kama shi ne a yankin Gatron na ƙasar Libya. Rahoton ya ƙara da cewa jami'in tsaron Libya ne suka kama shi tare da mabiyansa biyar a ranar Lahadi. Mahmud Salah sanannen ne wajen adawa da gwamnatin sojin Nijar, wadda kuma yake yaƙar ta kowace irin hanya. Tuni gwamnatin ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani ta ƙwace wa Salah 'yancinsa na zama ɗan ƙasa. Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta Jamus ta lashe zaɓen ƙasa da aka gudanar a ranar Lahadi, amma ƙuri'ar da aka kaɗa ta baiwa jam'iyyar AfD sakamako mafi kyau a matsayinta ta biyu. Wannan sakamako ya sa shugaban masu ra'ayin mazan jiya Friedrich Merz fuskantar matsala a tattaunawar gwamnatin haɗin gwiwa. Merz, wanda ba shi da gogewa ta riƙe wani mukami a baya, yana shirin zama shugaban gwamnatin mai fama da matsalar tattalin arziki mafi girma a Turai, bayan rugujewar ƙawancen da shugaba mai ci Olaf Scholz ke jagoranta. Merz mai shekaru 69 da haihuwa dole ne ya ƙulla ƙawance da ɗan majalisar dokokin ƙasar mai rarrabuwar kai a wani tsari da zai ɗauki lokaci. To kuma da wannan labari ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Mun kawo muku cewa ministan noma na ƙasar nan Abubakar Kyari ya ce ribar da ke cikin noman alkama baya misaltuwa don abubuwan da ake samarwa daga alkamar na da yawan gaske. Jam'iyyar APC mai adawa jihar Kano ta mayar da martani kan ministan ma'aikatar gidaje na Najeriya Yusuf Abdullahi Atta da martani kan kalamansa na baya-bayan nan da ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar. Ana zargin wani malamin makaranta a garin Jimeta na jihar Adamawa kan wuce gona da iri da kuma azabtar da wani ɗalibinsa a dalilin shan mangwaro a harabar makaranta. A ƙasashen ƙetare, rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa hukumomi sun kama shugaban ƙungiyar tawaye ta Patriotic Liberation Front Mahmud Salah. To iyakacin abin da ya sauka kenan a madadin dukkan wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.